مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da fatan masu sauraronmu da kallonmu a wannan lokacin suna tare da mu a wannan filin da muka gayyato muku babban bako, shehin malami kuma ɗaya daga cikin dattijanmu, a Malam Balarabe Sa'idu Yahaya. Malam, a maraba da zuwa wannan filin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abinda yau muke bukatan malam a nan zai dan gabatar mana shine zai ba mu takaitaccen tarihi ne nashi a shi kan shi malam. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kamar yadda ka faɗa, sunana Balarabe Sa'idu Yahaya. Ni haifafen Zaria ne, cikin gari Anguwa Alƙali. Yau na da shekaru kamar 54, kuma na yi makaranta na zamani da na addini. Amma na addini ban da wani takarda, a zaure muke ta yi, wanda muke yi har yanzu. Muna kuma fatan mu rasu muna yin Allah su yadda. Allah shi taimake mu. Ina da mata da 'ya'ya, alhamdulillah.
To madalla, kamar malam akwai wasu ayyuka da kake gudanarwa ko ka gudanar harkan abin da ya shafi ilmantarwa ko rubuce-rubuce da sauransu?
To alhamdulillah, wato ban yi rubuce-rubuce ba, sai dai karantaswa. Na yi kamar shekaru da dama fiye da 30 na karantar da matan aure na shekaru da dama da yara, har na yi shugabanci. To amma yanzu abin da nake yi wa'azoza ne a masallatai da wuraren da ake shirya wa'azoza, muhadarori haka, duka shine nake yi. Kamar a sati a wuraren da nake karatuttuka a masallatai tsakanin magariba da isha'i. Sannan akwai karatun da nake yi a masallacin Haruna Danja Tudun Wada, wanda duk kafin sallar Juma'a, duk Juma'a nike karantarwa a nan. Sannan da wa'azoza da ake shiryawa a wurare da unguwanni na mazaje da mataye, duka ina wannan ƙoƙarin. Shine abin da muke yau da kullum. Muna fatan kuma mutu muna yi insha Allah.
Madalla. Kamar watakila masu sauraro za su so malam ya dan bamu tarihin abin da ya shafi ƙungiyar Izala, saboda shi malam yana da alaƙa da ƙungiyar Izala tun da jimawa. A kowane haske malam zai bamu game da abin da ya shafi ƙungiyar nan ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna?
Wato ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce wanda Allah ya gafarta wa Malam Abubakar Gumi, shine ubanta. Mu kuma albarkan wa'azin shi duka muka shirya, muka fahimci sunna inda ta dace. To a Zaria akwai tsofaffi wanda suka gabace mu, wanda duka a wurinsu muka koyi sunnan nan, kuma albarkan karatuttuka da muke na addini. To an sha gwagwarmaya ƙwarai, wanda ba ni mantawa da irin su marigayi Alhaji Ahmadu Gyalle su, Allah ya gafarta masa, shine shugaban wannan ƙungiya ta mai albarka. Ba zan manta da manya-manyan malamai irin su Malam Hudu Cikaji da makamantansu, duka an yi su a Zaria ne, wanda suka kai suka komo, duka a wurinsu muka koyi wannan sunna. Kuma alhamdulillah su muka gada, wanda har yanzu kuma muke fatan mu ma 'ya'yanmu su gaje mu, ake ta wannan gwagwarmaya. Na ma gwagwarmayan a kau da biɗa ne, don suna ta tabbata ta tsayu ta gaskiya, suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don ba a cewa addini addini sai daidai da abin da Allah ya saukar.
Ma shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan mutum ya koya daga cibiya. Allah ya saukar wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi rahma alaihi salatu wasallam ya karantar da sahabbai, sahabbai sun karantar da tabi'ai, tabi'ai sun karantar da tabi'u tabi'una. To a haka Izala ta kafu take bin wannan gurbi. To haka kuma muke a Zariya, ba wahalan da ba mu sha ba. Alhamdulillah, tun ana kyaman mu, yanzu mun zama mu ne abin sha'awa. Kuma Allah ya taimake mu muka tsaye muka sunan nan ta tabbata. Alhamdulillah, hidimomin da muke na neman abinci sai Allah na sanya mana albarka a ciki. Muna kuma neman abincin mu kuma alhamdulillah muna taimakawa sunna da wa'azoza da muhadarora da makamantansu insha Allah.
Ta wannan ƙungiya misali akwai wasu abubuwa da su kuke tafiya a kai na jagoranci ne misali?
Eh, akwai, wato akwai jagoranci. Wanda ke mana jagora shi ne Malam Muhammadu Sani Yakubu, wanda kamar da na ce ya gaji marigayi Alhaji Ahmadu Gyalle su ne, Allah gafarta mashi. Shi ke jagorancin wannan ƙungiya mai albarka. Kuma ƙarƙashin jagorancin nasa dama akwai majalisi wanda aikin shi ne yana karantar da mu, musamman mu limamai da masu wa'azi. To annan muke da littafai da muke karatu tun daga ranar wato Asabar bayan sallar la'asar har zuwa ranar Laraba bayan sallar la'asar. Wannan haka muke yi in dai ba da azumi ba ko lokacin sallah dan huta. To haka muke wannan karatu kullum don mu je mu watsa. Mu da ke limamai ne da masu wa'azoza, wannan karantarwa da yake yi shine muke watsawa. Akwai littafai irin su, in tafsiri ne muna karanta Ibn Kathir, kuma mun gama wato Radul Azhan, mun yi mun maimaita, mun yi mun maimaita. Kuma a hadisi tun daga Bukhari, Muslim, yanzu har muna Abi Dauda cikin ikon Allah. Sannan fiqihu mun karanta littafai da dama, yanzu muna fiqihu sunna. Sannan tauhidi shi ma mun karanta littafai da dama, yanzu cikin ikon Allah muna karanta Zadul Ma'ad ne, shi muke yanzu. To haka muke yi, a nan muke samu muke ɗan roro abubuwan da muke karantar da mutane, don kasan shi mai karantarwa kullum bai barin koyowa, zai je ya koyo ne kuma zo ya koyar. To haka muke yi, muna fatan kuma Allah ya taimake mu.
Wato in na fahimci malam, kamar kana magana ne a kamar jiha kenan, ko kuma a local government, ko kuma a Zaria, garin Zaria, ba a ƙasa gaba ɗaya ba kenan. Yawwa. So tambaya ta gaba kuma, ko gudumawar da malam ke badawa a ɓangarorin abin da ya shafi da'awa, muna so ya ƙara mana haske akan wannan janiban da yake ba da gudumawa a harkan da'awa a can gida ɗin.
To alhamdulillahi, akwai masallacin da nike limanci, shine na Mangwaron Babajo. Yanzu ma cikin ikon Allah a wannan tafiya da muka taho an rushe masallacin, muna faɗaɗa ta da taimakon al'umma. Amma ba ni mantawa mai martaba Sarkin Zazzau ya ba da taimako mai kauri, wanda yanzu haka an yi ɗakin, in na koma da yadda Allah za a ɗora a ci gaba da aiki. Ta wannan masallaci nan na fi karantarwa, don duk ranar Alhamis da Juma'a bayan sallar subahi mukan yi karatu a nan akalla na awa 1.5 zuwa awa 2, kuma akan cika ƙwarai a wurin. Muna karanta littattafai da dama masu yawan gaske, amma yanzu na fito muna karanta Minhajul Muslim ne, mun yi littattafai suna da yawa ƙwarai. To bayan nan a ranar Juma'a, kamar yadda na ce, kafin sallar Juma'a nike ɗan taɓa karantar da mutane a masallacin Haruna Danja kafin a yi sallar Juma'a. Bayan nan ranar Juma'a bayan sallar magariba zuwa isha'i akwai masallaci na Abubakar Sadiq, na Umar bin Khattab, nan kusa da ni ne, ina karantar da su tsakanin magariba da isha'i. Sannan bayan nan ranar Asabar akwai masallaci kusa da ni shi ma na ƙofar gidan Musa Iya Abdullahi, shi ma na muna karatu tsakanin magariba da isha'i. Sannan ranar Talata akwai masallaci a garejin Ɗan Sabo Lemu, anguwan Dankali a ƙauren Juli, shi ma ana karantar da su tsakanin magariba zuwa isha'i. Sannan ranar Laraba akwai masallaci Abubakar Sadiq, yana Rimin Tsiwa ne dafa to, shi ma muna karatu tsakanin magariba da isha'i. To haka dai ake yi, sai wasu wurare kuma da sukan gayyace ni lokaci bayan lokaci kuma mukan karantas. To shi masallacin Mangwaron Babaji inda nake karanta, inda nake limanci, duka bayan inda azumi ne Allah ya kai mu, to muna karatu kullum da safe har azumi ya wuce, inda ba na taho umra ba, to kullum muna wannan karantarwa, haka muke yi.
Kuma wurare da dama matan aure in aka ce azumi ya zo ana gayyata wurare kullun da lokacin da ake karantar da mutane. Haka muke yi kuma muna fatan Allah ya taimake mu.
Wato alhamdulillah, kamar malam duka yana wannan bayani akan abin da ya shafi garin Zaria. Yawwa, to ko me fi ba wa malam sha'awa ya fi burge shi kan abin da ya shafi al'amura na da'awa da gwagwarmaya da suke a wannan ɓangare din na yada addini?
To wato abin da kan ji daɗi a rayuwana yake burge ni, wani hadisi na Annabi Rahama alaihi salatu wassalam da ya ce addaluna ala khairi ka fa'ilihi. Idan ka taimaka, ka yi gargaɗi, ka shiryar wani bawan Allah ya shiryu da sababin wa'azinka, za ka samu lada kamar nashi, kuma ba tare da an rage ladan shi da komai ba, raba muku za a yi ba, za a bashi 10, a bashi 5, a baka 5. A cikin falala da iko na Allah mai girma da buwa da karamcin Allah, sai ya ɗebo yanda ya bashi kai ma ya baka albarkan shiryar da kai mai. To a rayuwa na ba abin da nake jin daɗi irin ga ina yi wa mutane wa'azoza da gargaɗi da shiryarwa, a ce da sababi na mutane sun shiryu, nakan ji daɗi, hankali na yakan kwanta. Muna cikin abin da nake farin ciki da jin daɗi a rayuwa na in gana yi wa mutane wa'azi, musamman in fahimci suna ganewa kuma suna aiki da abin. Musamman da yake mun daɗe muna koyar da mata, kuma sukan gayyace mu a wurare, musamman matan aure sukan gayyace mu a wurare da yawa. Mukan ji daɗin haka, kuma mukan gane an ji daɗi ne ta yadda mutane ke bugo mana waya, wasu su same mu, wasu su rubuto takarda da irin tambayoyinsu da irin godiya da yadda suke yi. Da da yadda muke yin wa'azin ba a damu ba, amma yanzu cikin ikon Allah mutane suna so har ya zam inda ake gayyata mu ma ba zai yiwu ba a lokaci ɗaya a gayyace ka a wuri uku, wuri huɗu, bayan da za ka yi karabu. To haka da wannan za mu fahimci cewa abubuwan da muke mutane na jin daɗi. Kuma har wayan an samu dama mukan fita ƙauyuka shi ma saboda da'awan nan, don yanda za a samu ƙaruwa a shiryar da mutane. Don wannan shine mas'uliyan da ke kanmu, wato nauyin da ke kanmu, wanda sai Allah subhanahu wataala ya tambaye mu. Don Annabi Rahama alaihi salatu wassalam ya ce ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya guda ne. Ni ne na ce ko Allah ne ya ce. To wajibi a matsayinka na mai wa'azi, hankalinka ba zai kwanta ba sai ka iyar da abin nan da ka ji daga Allah ko ka ji da Annabi sallallahu daga Annabi Rahama alaihi salatu wassalam. To in na ji haka sai hankali na ya kwanta, in ji daɗi. Kuma inda muke ganewa, kamar da na ce, mutane suna fahimta, suna jin daɗi yanda ake mana godiya da yanda ake bugo waya, ana wasu kuma su zo gaba da gaba su yi godiya. Da haka muka gane kuma na ta ganin al'amuranmu suna haske a duniya. Muna fatan kuma har a lahira ya zama haka. Muna fatan Allah ya taimake.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi malam. Sannan mutane za su so su ji shawarwari da za ka iya bawa waɗanda suka shigo wannan fanni na da'awa ɗin, kamar malamai da su masu da'awa, wasu shawarwari za ka ba su?
Wa muhimmi, duk wanda zai shigo da'awa, to da'awa na buƙatar haƙuri. Za ka yi haƙuri da talauci, za ka yi haƙuri da baƙin jini, za ka yi haƙuri da yunwa, abubuwa da yawa za a yi haƙuri da su. Kuma a gaya maka abubuwan da kake so ko wanda baka so, wani ma tarihin naka baka ma sani ba sai ka shiga harkan da'awa, don a ɓata ka, a yi maka shari. Don dalili, musamman mu da muke kira akan sunna, mun ce muna so ne a yi abin da Annabi Rahama alaihi salatu wasalam ya zo da shi daga wurin Allah na gaskiya. Ga abubuwa karkatattu, aƙidu ɓatattu duka sun bayyana, wanda mu muke yaƙi da shi. Da wannan kuwa dole mu yi fama. Saboda haka duk wanda ya ce zai shigo wannan hanya, ina jan hankalin shi akan sai fa ya haƙuri. Don idan baka yi haƙuri ba, to ba za ka cimma nasara ba. Shi ko nasara yana samuwa ne da haƙuri, musamman a lamarin da ya shafi da'a wannan. Amma daga bayan kai haƙuri, ka sa ikhlasi, aka yi saboda Allah, to insha Allah za a samu nasara duniya, za a samu nasara lahira. Na fata Allah ya taimake mu.
Amin. Madalla. To malam, kamar misali su waɗanda suke mawadata, su kuma akwai wani ɓangare da za su iya ba da kaso na abin da ya shafi harkan da'awa don ya tafi daidai?
Ai dama shi musulunci haɗa hannu ne. Na farko masu mulki, na biyu masu ilimi, na uku masu dukiya, su ake ce masu ulul amri. Lamarin bai yiwuwa ba ilimi, kamar yadda bai yiwuwa ba dukiya, sannan bai yiwuwa babu shugabanni. Saboda haka duka Masu dukiya da shugabanni da masu ilimi za a haɗa hannu ne. Idan aka haɗa hannu, mai ilimi ya kawo nashi shawara a ilimance, ya jagorantar da mai mulki a hanyar da ya dace. Don Annabi Rahama alaihi salatu wasalam cewa yi: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Yace: "Fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi." Sai Annabi Rahama ya ce: "Wa zalika adhafu iman." Manzo alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya gana wani abin ki a cikin ku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kauda abin da ikonsa, da hannunsa kenan. Wannan masu iko kenan. Idan ba yi da iko, sai ya kawar da abin da karantarwansa, wato mai ilimi kenan. Kaga nan masu mulki sun taho, sannan sai masu ilimi suka biyo baya. To bayan masu ilimi duka, sai Annabi Rahama ya ce in ba ka iya kawarwa da mulkinka, ba ka iya kawarwa da iliminka, ba ka mallaki wa'annan ba kenan, to sai ka ƙi abin a zuciyanka, ka ji ba ka so. To amma ƙi a zuciyan nan shine imani na ƙaike mai rauni, wanda alal aƙalla mutum bai ƙi abin a zuciyar shi, to imanin shi akwai matsala kenan. Bayan nan ka lura da lamarin masu dukiya, yanda dole su shigo cikin lamarin. Idan mun lura yan uwa, tun farko musulunci ya ginu ne da irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Mai dukiya ne ba ɗan kaɗan ba. Dukiyarsa duk ya ƙare akan yi wa addini hidima. Har sukan yi gasa da mai bi mai baya, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ma. To duka in mun lura da dukiyar suka gina musulunci da makamantansu, ga sunan da dama. To saboda haka lamarin masu dukiya da muhimmanci ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa lokacin da sunna ta taho Zariya muka sha wuya, ba za mu manta da irin su Haruna Ɗan Jaba, Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Ya kashe dukiya ba ɗan kaɗan bai gina mana masallacin Juma'a ƙasaitatta a wannan lokaci. Muka zo nan muke harkar sunna, duk masallacin sunna da ya samu a Zaria ta albarkan wannan masallacin Haruna Danja. Sannan aka samu irin su Alhaji Dan Sabo Lemu, shi ma Allah ya gafarta mashi, ya biyo baya yau addini aiki. In ya dubi kana wa addini aiki, ya gina maka gida, ya baka tsakani da Allah, ya sai maka abin hawa don ka yi harkan da a wannan, ya taimaki addini. Ba za mu manta da su Alhaji Maja ba, shi ma Allah ya gafarta mashi. Shi ya sai mana makabarta na farko na Ahlus Sunna a Dambo, wanda har yanzu ita ake rufe Ahlus Sunna, wannan makabarta. Kuma mai martaba Sarkin Zazzau ya zo ya sa dukiya ba ɗan kaɗan, shi kuma ya kewaye mana makabartar nan. Wannan duk ba dukiya ba zai yi ba. Saboda haka da masu ilimi da masu dukiya da masu mulki duka haɗa hannu ake. Aka haka sai lamari ya ɗaukaka, addini ya ci gaba. Na fata Allah ya taimake mu.
Amin, amin. Da yake na ji malam ya taɓo abin da ya shafi har masu mulki, ya ambaci Sarkin Zazzau da to wani irin gudumawa ne su kuma masu sarauta, masu mulki za su bada a ɓangaren taimakawa addini ci gaban da'awa?
To kaga kayi magana muhimmi. Mai martaba Sarkin Zazzau ba za mu manta da shi ba a lamarin da ya shafi da'awa da ciyar da addini gaba. Don kamar yadda na faɗa ne ɗazu, baiwa mutum ya je ya da'awa bai da abin da zai ci. Baiwa mutum ya je da'awa, duka masu da'awan nan mafi yawa mu masu iyalai ne. Bai yiwa ya zan bai da abin da zai ba iyalin shi, bai yiwa ya zan bai da abin hawa, bai yiwa ya zan bai da abin da zai biya wa yara kuɗin makaranta, bai yiwa ya zan bai da abin da zai ɗauki nauyin iyalan shi na rashin lafiya da abubuwa da suka shafi wannan. To duka irin su mai martaba Sarkin Zazzau da makamantansu suna taimakawa masu da'awa akan wannan abu ya tabbata. Saboda haka ma ya raba mu a wata ƙungiya ta da'awa ta Jama'atu Nasarar Islam, wanda muke shiga ƙauyuka. Alhamdulillahi, muna jawo hankulan maguzawa da waɗanda suke murtaddai wanda suka radda, muna jawo hankulansu ya sai mana mota, ya ba mu kuɗin mai, ya ba mu abin da za mu bar mu iyalanmu da makamanta irin waɗannan. To kaga idan masu mulki duk suka yi haka, aka haɗu, aka samu masu ɗabi'a da hali irin na mai martaba Sarkin Zazzau, kaga za a yi nasara. Don suke da dukiya, don Allah ya musu baiwa mabambanta, ga mulki sannan ga dukiya. To idan aka haɗa hannu da masu ilimin da masu dukiyan da masu mulki, sai ga addini ya ci gaba. Muna fatan Allah ya yawaita mana irinsu. Saboda haka da wannan ne za mu yi nasara. Allah shi taimake mu.
Amin, amin. To malam, mun yi magana akan masu mulki da masu dukiya da su malamai na da'awa. Su kuma gama garin mutane, su kuma wasu shawarwari zaka ba su wurin taimakawa da za su yi wurin ci gaban wannan Wato da'awa na musulunci.
Su gama gari wanda ba su da mulki, wanda ba su da dukiya, wanda ba su da ilimi, su iyaka a kira su amsa, kan su rena abin da za su bayar komin gangantarsa. Allah mai girma da buwa cewa in firu khifafa wa thiqala wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Allah mai girma da buwa ya ce ku fita ne da mai dukiya da yawa da mai dukiya kaɗan, sai a tattaro. Kaga ba su da shi da yawa, in suka bayar gwargwadon abin da suke da shi, da sababin haka sai addini ya ɗaukaka. Misali, ka kowa ya ba da naira 30 30, kowa ya ba da naira 100 100, wanda zai iya. Su kuma masu da yawa sun bayar. Kaga in suka bayar kaɗan ɗin da suke da shi, masu da yawa suka bayar zai yawa, don waɗanda ba su da shi suna da yawa. Bayan sun bayar don addini ya ɗaukaka, sannan su riƙa sauraron kiran masu kira. Dama Annabin Rahama alaihi salatu wasalam cewa yi la ta'amurunna bil ma'ruf wa la tanahawna 'anil munkar aw la yushikanna ay yab'atha Allahu uquban minhu aw tarwayas azaban minhu. Kaga masu da'awa ba su da wani jin daɗi da kwanciyar hankali in ba su da masu saurare. Saboda haka hakkin masu da'awa su yi karantas, su kuma gama gari su riƙa saurare. Abinda aka ce su yi na alkhairi su yi, abin da aka ce su bari na shari su bari. Annabi Rahama don cewa yi ko dai ku yi umarni da kyawawan aiki, abu kaza Allah ya ce a yi, abu kaza Allah ya ce a yi, abu kaza Allah ya ce a bari, abu kaza Allah ya ce a bari, abu kaza Annabi Rahama ya ce a yi, abu kaza Annabi Rahama ya ce a bari. Ko ku zauna ba ku yi, masu sauraron ba su saurare, sai Allah mai girma da buwa ya aiko da azaba daga wurinsa wanda ba mu fata. Saboda haka in dai aka samu ana karantaswa, masu saurare na saurare, ko da abubuwan da ake na ɓarna 100 ne aka gyara ɗaya, alhamdulillah, masu da'awa sun nasara, su ma masu sauraren da'awa sun nasara. Saboda haka mu hakkin mu mai ta karantaswa, su kuma hakkin masu sauraren mu su taimake mu su saurare mu. Ayyukan alkhairan da muka umurce su da mu da su mu yi ƙoƙari mu aikata, ayyukan shari da muka hane su da mu da su mu yi ƙoƙari mu nisanta. Idan muka yi haka cikin yardar Allah, Allah zai taimake mu duniya, sannan mu samu rabauta lahira, wanda shine kullum burinmu. Don Annabi Rahama alaihi salatu wasalam ya ce la yashba'a mu'minun bi khairin hatta yakuna muntaha janna. Shi mumini bai koshi bai gajiya da aikata aikin alkhairi. In ji an ce kaza alkhairi ne, kaza alkhairi ne, ya ji zai shiga aljanna, ƙoƙarin shi aikata. Da ya ji an ce abu kaza in kai zaka shiga wuta, sai ya nisanci abin. Don me? Don bai san shiga wuta. Muna fatan Allah ya taimake mu.
Amin amin. To Allah ya saka da alkhairi. Malam, mun gode da wannan wato ɓangare da ka ba mu na haske akan abin da ya shafi rayuwanka da kuma abin da ya shafi tarihin ita ƙungiyar Izala da gudumawa da kuke ba da a wannan ɓangarori ɗin, da kuma shawarwari da ka ba da ga masu mulki da kuma masu dukiya da su malamai da kuma gama garin mutane. Da fatan Allah ya sa wannan mai amfani ne. A ɓangare na biyu, a malam, muna da tambayoyi kan abin da ya shafi aikin haji da kake tarayya a ciki. Wai ko a yaushe ne malam ya fara a alaƙa da hukumar alhazai?
To alhamdulillahi, wato game da alaƙa ta da hukumar alhazai, in ce ta jihar Kaduna, tun daga ta ƙaramar hukuma har zuwa ta jihar Kaduna da ma ta ƙasan gaba ɗaya. Haka ya samu ne albarkan aikin hajji da na fara tun shekara ta wato 1989, yau shekara 24 kenan na fara aikin hajji. Sai Allah ya taimake ni ne sa'a mai martaba Sarkin Zazzau sai ya kawo ni a matsayin mai wa'azi na gwamnatin tarayya. Saboda ni dama kullum kwaɗayi na ga ina karantar da mutane al'amuran da suka shafi addini. To balle ba wa'azin da ke da daɗi irin wanda ya shafi na aikin haji. To da wannan wa'azi da nake ma alhazai tun daga gida Najeriya har zuwa a cikin jirgin sama, har zuwa a zo Jidda, har an wuce Madina ne a je Madina, in Makka ne a zo Makka, gida-gida da makamantansu, duka duraren da ya kamata. To da wannan sai hukumar alhazai ta jawo ni, bayan mutane ɗaiɗaiku su riƙa kawo ni ina zuwa ina yi a sha'awata da fatan samun yardan Allah da tsiransa. To sai kuma ya zama hukumar tana jawo ni Akan halin da ake zuwan jefi jefi, wani lokaci ta kawo ni, wani lokaci ba ta kawo ni ba. Tana kawo ni, in ma ta kawo ni zan yi, in ma ba ta kawo ni ba dai zan yi. Don ni guri na kullun wal aqibatu lil muttaqin, a samu kyakkyawan ƙarke, wato har mutum ya mutu yana wannan aiki. Don Allah mai girma da buwaye umarni da kai ta kyakkyawan aiki hatta ya kal yaqin, wato har mutuwa ta taho. Saboda haka gurin mu kenan.
Wa abud rabbaka hatta yatiyaka al.
Yawwa, saboda haka kullum gurin mu kenan mu yi ta aikin alkhairin nan, muna fatan mu mutu muna yi, Allah kuma ya taimake mu akan haka.
Na ji malam ya yi magana akan cewa na daga cikin abun da aikin da ya fi shine wa'azi da ya shafi aikin haji. Me yasa hakan ya fi? Ko malam zai mana ƙarin haske?
Wato abin da ya sa wa'azi na aikin hajji ya fi ban sha'awa, ya fi daɗi. Misali, an zo miƙati ga kada alhazai, sannan alhazai mafi yawa sun kashe kuɗi maƙudai, ko an kashe musu kuɗi maƙudai. An zo miƙati, za a ce musu nan ne miƙati, ga abin da ake a miƙati, abin da ya ƙunshi na daga tajarrudi, wato a cire mu maza kaya na al'ada, riga, wando, hula, rawani da makamantansu. Mutum ya dawo daga izari sai rida'i, wato daga maɗauri sai mayafi. To nan ne wurin kuma kaza ake yi. A zo a wuce wato miƙati, a zo a masallaci mai alfarma. To ga masallaci mai alfarma Ka'aba, mutane sukan zo mafi yawa a makance ne. Ga Hajar al-Aswad, nan ne wurin da ake fara ɗawafi, kuma idan aka kewayo ɗaya nan ne za a ce ɗaya. Kuma ka nuna musu muƙama Ibrahim, ka nuna musu hijirar Ismail, ka nuna musu rukunul yamani. Sannan a gama ka ce musu ga bayan muƙama Ibrahim ko inda ya samu a je a rakawoyi biyu rakatan tawaf, kuma a karanta Fatiha da kuliya raka'an farko, Fatiha da qul huwallahu raka'a ta biyu, ko abin da ya sawwaka. Sannan a gama a nufi Safa, a nuna musu Safa. Kaga a gama daga Safa a je wurin da wato ake sassaka, a nuna musu wurin da ake sassaka. A je Marwa, a ce musu nan ne Marwa. Daga Safa an zo Marwa, an yi ɗaya kenan. A gama a tafi a yi sa'ayi duka a gama. Bayan an gama a yi aski, a cire kaya, wanda ya tamattu'i kenan, wanda shine mafi yawa mutanen Najeriya muke yi. Sannan mu bi gida-gida duka mu nuna musu abin da za a yi gaba, yau mu tarwiya kenan. A je Mina a ce ga abin da ake yi, a je Muzdalifa a ce ga abin da ake, a je Arfa. To duka wannan wurare ne daga wurin ga sanda ga maciji kawai sai bugewa. Saboda haka alhazai suna jin daɗi, ba su da abin da suke nema sai kai musu wannan. To da wannan aka muka yi nasara har muka sanu a gida, muka sanu a ko'ina a Najeriya, albarka irin wannan aiki, maza da mata suka samu.
Amin, amin. Na ji malam ya ɗan taɓo bayani akan abin da ya shafi tamattu'i, ɗaya daga cikin nau'uka na haji. Ko zai yi wa mutane ƙarin haske kan menene tamattu'in nan, domin masu sauraro za su zo su daɗa fahimta kan wannan batu da malam ya ɗan fara.
To ma'anar hajjin tamattu'i, wato hajjin da ka gabatar da umra a miƙati, mutum zai yi wanka ya yi niyyar yin umra, ya tsuraita daga kaya na al'ada, mu maza kenan. Mata kuwa duk kayan da musulunci yadda za su iya sanya shi a matsayin su yi ihrami da shi. Amma mu maza wajibi abin da sunna ya karantas sai mun kadaita daga zani sai mayafi, don mutum ya gane ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakar wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mutum ya fahimci cewa shi ba komai ne ba wurin Allah. Zaka ga wani shugaban ƙasa ne, wani gwamna ne, wani sarki ne, wani babban malami ne, wani babban mai dukiya ne, amma ya dawo daga zani sai mayafi. Sai mutum ya yi mamaki ya ce kai, wannan alamu ne na kiyama. Saboda haka sai ga mutum ya sanya jin tsoron Allah zuciya ta sa. Daga nan idan mutum ya zo ya wuce miƙati ya ta talbiya, zai zo Makka ya yi ɗawafi da niyyar ɗawafi na ƙudumi kuma ɗawafin umra. Ya gama gewayo bakwai, ya koma ya rakawoyi biyu rakatan tawaf, Fatiha kuliya, Fatiha kul huwallahu.
A duka ɗawafin nan zai ta addu'a, ba wani addu'a da aka keɓe, sai dai an sunnanta daga rukunin yamani zuwa Hajar al-Aswad mutum ya yawaita karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, zai ta maimaitawa. Daga nan ya yi gewayo bakwai ya gama. Namiji kamar yadda na ce in ya zo zai fara ɗawafin nan ana so ya buɗe kafaɗarsa ta dama, ana ce mai ittiba, ya yi gewayo duka bakwai ɗin nan da kafaɗarsa a buɗe, amma gewayo ukun farko ya yi ɗan sassaka, sauran huɗu ya yi tafiya. Daga nan ya gama duka ana so ya ta ambaton Allah da roƙon Allah. Ɗawafi wuri ne na ambaton Allah da roƙon Allah, ai ta tambayan Allah alkhairan duniya da na lahira, ai ta neman tsarin Allah daga sharuɗan duniya da na lahira. Musamman mu 'yan Najeriya ana so mu yi ta addu'an Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, kuma wannan fitintunu da ke damun mu na kashe-kashe da harbe-harbe Allah ya sauwaƙe mana. Kuma kar mu manta mai ta roƙon Allah ya raya mu muna da imani, ya kashe muna da imani, ya tashe mu tare da masu imani. Sannan kar mu manta da yi wa iyayenmu addu'a. To bayan nan ya gama rakawoyin shi biyu zai nufi Safa, don Annabi rahama alaihi salatu wasallam ya ce ka fara da abin da Allah ya fara da shi, shine inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Allah mai girma da buwaya da Safa ya fara, saboda haka in za a fara sa'ayi sunna ta tabbatar da haka. Sannan a ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda sadaqa Allah wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzab wahda. A addu'an da ya sawwaka. Sannan daga nan sai a nufi Marwa. In an je Marwa a ce ɗaya, daga Marwa a dawo Safa biyu. Haka za a yi har guda bakwai. A fara a Safa a ƙare a Marwa. Tsayuwa huɗu duk da na farawa a Safa, tsayuwa huɗu duk da na ƙarewa a Marwa, wani shi ake ce masa'i. To a ukun farko akwai koren fenti daga fitila kore zuwa fitila kore, za a ɗaya gudu-gudu. Wannan maza ne kawai masu iko. Daga nan an gama za a je a yi saisiya. In kuma da lokaci kwanaki kafin aikin haji za a yi kwalkwabo, don Annabi rahama ya yi wa mai kwalkwabo addu'a sau uku. Wani sahabi na ce ya Rasulullah a sa mai saisaye, sai a na huɗu sannan ce da mai sisiya din. Saboda haka kwalkwabo ya fi lada. In aka yi za a zauna in ma tare da iya za a cire kaya. To wannan cire kaya da aka yi ma da iyali za a kusance su duk ba matsala. Shi ake ce mata matu'i. A wannan tafiya nashi ya ji daɗi, ya yi aikin umra da farko, daga baya ranar tarwiya kuma ya fita ranar 8 ga wata, ya je ya wanka a gida, ya sanya harami da niyyar aikin haji, tamattu'i kenan. Sannan ya nufi Muna ya kwana biyu, ya kwana ɗaya kai. Gari ya waye 9 ga wata, bayan sallar subahi aka nufi a Arafa. A Arafa aka yi sallan azahar da la'asar. Daga nan a lokacin azahar tsayuwar Arafa ya fara. To daga nan za a dunga ambaton Allah, a dunga ainihin roƙon Allah har magariba ta yi, rana ta fada. Daga nan rana ta fada sai a nufi Muzdalifa. A Muzdalifa za a yi sallar magariba, za a yi isha'i. An fi so a kwana nan. Sannan bayan sallar subahi a nufi Muna, a je a yi jifan Jamratul Aqaba. Nan za a tsallake ula, za a tsallake wusta, wato shedan na farko, ƙaramin shedan kenan, a wuce na tsakiya, sannan a je shedan babbar. Ranar shi za a jefar duwatsu bakwai da aka tsunto a Muzdalifa. Sannan daga nan an gama jifa, in ya yiwu ana so a yi aski, a yanka hadaya ko a soke hadaya. Sannan daga nan a nufi Makka, a je a yi tawaful ifada, a yi sa'ayi. Daga nan a cire kaya, tun daga jifa an yi aski ya halatta a cire kaya. To daga nan za a dawo Muna kafin magariba a kwana biyu ko uku. Allah mai girma da baya umarni, man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wanda yayi kwana biyu a Mina don jifa babu laifi, wanda yayi kwana uku ma babu laifi. Abinda ake buƙata da jin tsoron Allah. Amma sai dai malamai sun karkatas da, wato sun ba da ƙarfi akan an fi so a kwana uku saboda ya fi lada. To idan aka yi haka, wannan shine hajjin tamattu'i a taƙaice. Abinda sa ne bayanin shi, shi 'yan Najeriya suka fi. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Kamar dai na fahimci malam yana nufin kai umra daban, sannan ranar 8 ga wata kuma ka fara aikin haji. Idan ka kammala aikin hajjinka, wannan shine ka yi hajjin tamattu'i.
Haka yake.
Sai dai alhaji ko mai sauraro zai buƙaci ya ji, shin wannan hajjin ana mishi yanka ko ba a yi, malam?
Ka manta ba, ai na yi bayani, na ce mutum zai yi yanka ranar 10 ga wata bayan ya yi jifa. Shi ne ake ce hadaya. Dama ai da mai tamattu'i da mai kirani, duk wannan ibada da suka yi, nusukin hajjin da suka yi, to ya wajabta masu yanka. Saɓanin mai ifradi, in ba wani laifi ya yi ba, kuma shi zai yi fidiya ne. Saboda haka tamattu'i ana mai yanka, ko a yanka raƙumi, ko a yanka sa, ko a yanka rago, shine mafi karanci, ko tunkiya. Allah ya taimake mu.
To mun gode wa malam ƙwarai da gaske, inda muka ji ya fito mana da bayani fili kan bayani nau'uka na hajji, musamman abin da ya shafi tamattu'i, wanda shine alhazanmu a na Najeriya suka fi yawaita yin shi. Kuma malam ya ƙara mana bayani cewa shine kai aikin umra, sannan daga baya kuma bayan ka ƙare umra ka zo kai aikin haji, wanda ya sha bamban da nau'uka na hajji na ifradi. Wannan ana mishi wato hadaya, amma shi kuma hajji na ifradi, kamar yadda malam ya ambata, shi ba a mishi wato hadaya.
Haka yake.
Na'am, kuma shi niyan shi tun daga miƙati ne za ka yi niyan aikin hajji kai tsaye ba tare da ka haɗa hajji da umra ba. Yawwa, kamar kirani kuma hajjin da umra ne gaba ɗaya ake haɗa su tun a miƙati. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Allahumma amin.
To malam, kamar gudumawan da kuke badawa a gida, shin ya sha bamban ne da gudumawan da kuke badawa idan an zo a Saudiya nan lokutan ayyukan hajji?
Wato kamar shekaru 4 zuwa 5, kafin shekara 5 ɗin nan, da sai azumi na wucewa, Asabar ɗin farko na bayan sallah, to muke fara karantar da alhazai yadda ake bayanin yadda ake aikin haji dalla-dalla tun daga gida Najeriya, abubuwan da za su yi na abin da ya shafi wasiya, na abin da ya shafi biyan bashi, na abin da ya shafi sallama, na abin da ya shafi guzuri da halal da makamantansu. Za mu karantar da su tun daga gida Najeriya. To abubuwan da muka karantar da su a gida Najeriya nan na watannin da muka karantar da su, to shine kuma za mu biyo su har kam ne, wato sansanin alhazai, sannan har filin jirgin sama. Wasu mu ma a sa su a cikin jirgi su ta karantar da alhazan nan. Muna tare da su a Jidda, muna tare da su an wuce Madina ne, a Madina ma mu jagorance su wuraren ziyara kamar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ziyartar shi kanshi Annabi rahama alaihi salatu wassalam, da yi mai sallama, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, da makabartan Baqi' da Uhudu, da ainihin masallacin Quba. Wayannan wurare duka mukan jagoranci alhazai a nunnuna musu yanda ake a sunnance, don kakkamanta da sunan ƙungiyarmu Izalatul Biɗa ne wa Iqamatus Sunna. Wanda haka duk ƙoƙarin mu mu karantar da mutane a yi wannan aiki ne yanda Annabin rahama alaihi salatu wasalam yayi, dan ya ce ku yi hajji kamar yanda kuka ga na yi hajji, kuma ya ce khudhu anni manasikakum, ku koya daga wuri na aikin hajjin ku. Duk abin da ya shafi ibada ka koya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani aiki da mutum ya yi ba wurin Annabin rahama ya koya ba, to yayi asara, ya taɓe. Don man amala amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki Allah bai yi umarni ba, Annabi rahama alaihi salatu wassalam bai koyas ba, to yayi aikin banza. To gudun a ce mutum ya aikin banza na shi sa mukan Allah ya sa hukuma takan yi ƙoƙari ko su masu arziki kamar da na yi bayani su sanya irin mu mu taho mu biyo alhazan nan tun daga gida har duk inda ake zuwa yi ibada, muna tare da su, muna nuna musu da ake ibada. Kaga yafi daɗi, nan ne wuri kaza, to kaza ake yi. To daga gidan ne muke farawa, sannan mu biyo su har nan ƙasa mai tsarki. Allah ya taimake mu.
To ban sani ba malam, da yake ka san wasu lokutan idan ana bita a gida ɗin nan, shin kuna samun haɗin kan jama'a sukan zo sosai waɗanda suke maniyyata, ko kuma akan samu sakaci daga gun wasu ba sa halarta, ko kuma sakaci daga wurin yanayin aiki ɗin, ko da wasu matsaloli haka? Mai malam zai ƙara mana bayani a kan wannan batu ɗin?
Wato alhamdulillahi, A bisa gaskiya tsakani da Allah, alhazai suna ƙoƙari, suna halarta yanda ya kamata. Sai wasu 'yan ƙalilan wanda suke kallon ko suna da kuɗi ko suna da wani matsayi, to su akan samu matsala a wurinsu, ba su halarta. Amma mafi yawa in ka raba alhazan uku, to kashi biyu suna halartar wannan bita. Kaga alhamdulillah. To tunda kuwa suna halarta kuma alhamdulillah, za ka ga suna ba da haɗin kai, don wuri ne da mutum ya lura ya kashe dukiya ba ɗan kaɗan ba. Kuma shi mutumin da yake neman shiryarwa kullum in yi shirya dama ƙoƙari yake ne ya kama ta. Saboda haka alhamdulillahi, da yake magana ne na aikin haji, don an yi ittifaki akan aikin haji rukuni da cikin rukunan musulunci guda biyar. Saboda haka alhazai sun kashe kuɗi ba ɗan kaɗan ba. Saboda haka sukan ba mu haɗin kai da goyon baya, mafi yawa sukan halarta, sukan zo, mukan ji daɗi. Sai dai wasu malamai sukan ji su ne ba su son zuwa, kamar da da masu kuɗi da masu mulki, amma kuma in aka zo Madinan ko Makka sai su da kansu. Wani abu ya faru kamar shekara 10 zuwa 15. Akwai wani mutum muna bita a Zaria cikin gari. Ka san shi mai karantarwa kullum kana koyarwa kana jin daɗin wanda yake sauraron ka, yake baka haɗin kai, yake maka tambayoyi, ka gane yana jin daɗin abin da kake yi, za ka so shi kamar yadda yake son ka. Amma an kaga wanda bai damu da karatun da kake ba, za ka ɗauka ko ya sani ko a'a, me dalili? To wannan mutumin sai na ga bai damu da karatun da nake yi ba, na ɗauka malami ne. Cikin ikon Allah muka zo Madina, motar mu ɗaya da shi. Muka fito Madina, an zo miƙati Zulhulaifa, na yi bayani nan ne miƙati, ga abin da ake, ga abin da ake, ga abin da ake. Duk mutane suka ji daɗi, alhamdulillah. Mu maza kowa ya ɗauki haramin shi a cikin leda, zai je ya wanka don ya ɗaura harami. Shi wannan sai ya keɓe ni, abin da ya bani mamaki, ya ce algafata malam. Na ce algafata malam. Sai ce ai almajiri ne. Ce ni ne almajiri. Sai ce tambaya yake da shi, duk bayanin da nake yi ɗin nan bai fa sani, bai gane abin da nake nufi ba. In ce to kaji kaji, nan ne Zulhulaifa, ana ake wanka, wanka irin na tsarki, sannan a tsoraita daga koda ɗan dross ne ko singileti ne. Mu maza ba maganar sa hula, ba maganar sa riga, ba maganar sa rawani, daga zane sai mayafi. Kuma inda tamattu'i za mu yi, in mota ta yunkura za mu ce Allahumma labbaika umra ko labbaika umra, ya Allah na karɓa maka da umra kenan ne, niyan umra kenan, na tamattu'i kenan. Sannan an so a yi sallah raka'a biyu, sannan mota na yunkurawa, sannan a fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shi za mu yi ta yi har mu kai ga sai mun ga Ka'aba. Amma babu laifi idan mutum ya gaji ya huta, ya rufe da istighfari da salatu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya roki Allah alkhairan duniya da na lahira, ya nemi tsaron Allah daga sharrin duniya da na lahira. Sannan yayin da yanayi ya canza zai sabunta talbiya, haka nan za a yi ta yi. Ya tabbata hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ta talbiya tun safe har yamma yayi, yamman nan za ta yi Allah ya gafarta mashi. Saboda haka burin Allah ya gafarta ne mashi. Bayani ne bayani, ya ce gaskiya bai gane ba. A baka gane ba, a yanzu baka san da ake wankan tsarki, matan kana? Ya ce matan shi huɗu. Baka san da ake wankan tsarki bai ce ai gaskiya bai sani. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To na dai ƙara mashi bayani, ya ce gaskiya bai gane. Mashi to ba abin da zan iya maka, na bar shi nan. Har yanzu yana hushi da ni shekara 10. To saboda haka akwai irin wayannan wanda sai daga baya su rena kansu, amma mafi yawa alhamdulillah, kamar da ce kashi biyu cikin uku suna ba mu haɗin kai da goyon baya, suna addu'a na alkhairi, suna mana fata alkhairi, suna mana godiya, mana fata Allah ya samu dace.
Amin, amin. A ɗazu malam yana bayani ya taɓo kan ayyukan da ake a Madina, ya ambaci ziyaran masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya zo ya yi gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi gaisuwa ga manyan abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar. To a cikin masallacin nan shin akwai wani wuri da ake cewa Rauda, shi kuma me ake so mutum ya yi a wannan wuri ɗin? Ko malam zai ƙara mana bayani?
To rauda da Hausa wato dausayi daga cikin dausayin aljanna. A Madina wannan wuri ya daga cikin dausayi daga cikin dausayin aljanna, kamar yadda Annabi rahama alaihi salatu wasallam ya tabbatar a hadisi, ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna. Ma'ana tsakanin gidana inda yake kwancen nan yanzu kenan da mumbarinsa inda yanzu haka nan limamin Madina yake hawa ya huɗu ba, to.
To dausayi ne cikin dausayin aljanna. Shi yasa mutum ya shiga wurin da yake shimfiɗa wurin ma daban ne. Abinda ake so in yayo nafila ake so mutum ya yi a wurin aƙalla raka'a biyu, aƙalla raka'a biyu. Saboda haka shine ma farkon abinda mutum zai fara yi in ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tahiyyatul masjid kenan, nafilfili raka'a biyu. To in yana yiwuwa babu matsatsi babu cikowa a cikin rauda din ake so mutum ya yi. In kuma raudan bai samu ba, don kuntatawa musulmi haramun ne, balle a cikin ɗakin Allah. To saboda haka sai ya yi a ko'ina. Saboda haka abinda ake a rauda nafila ne raka'a biyu a alal aƙalla. In ka yi wani babu laifi, amma kakka matsa mutane. Kuma kar mu manta Annabi rahama alaihi salatu wasallam ya tabbatar da cewa ɗayan ku bai zama mai imani sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yanda wasu ke yi su je raura su zauna durshan, wani tun safe zai je ya ki tashi har azahar, wani ya je tun azahar sai ya yi isha'i. A'a, in ka zauna ka tashi ka ba ɗan uwanka kai ma alkhairin da ka samu wuri shi ma ya samu, tun da wuri takaitacce. Saboda haka makasudi a wurin nafila yake addu'a takaitattu sai a tashi.
To Allah ya saka da alkhairi. Da yake malam har yanzu dai ba mu bar Madina ba, da yake na ji ka taɓo Madina, wai nan Baki'a nan kusa da masallaci Annabi, makabarta nan da ake binne al'umma musulmai, da kuma can Uhudu, shi kuma wannan wurin idan an je a kowasu ayyuka ake a wannan, ma'ana Baki'a da kuma can Uhudu, inda duka wurare ne da ake ziyara a nan garin Madina. Malam ko zai dan mana ƙarin haske kan wannan wurare ɗin guda biyu da ayyukan da ake a wannan wurin idan an je?
To Baƙiyar da Uhudu, makabartan Baki'a dai kamar da muka sani manya-manyan sahabbai da su Sayyidina Uthman radiyallahu anhu suna wannan wuri. Matayen Annabi rahama alaihi salatu wassalam radiyallahu anhunna su ma suna wannan wuri. Manya-manyan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'una duka suna wannan wuri. To abinda ake yi a makabartan Baƙiyar, wato zuwa ake makabartan a yi masu sallama, a yi masu addu'a, assalamu alaikum daru qaumin mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun yarhamu Allahu almustaqdimina minna wal mustaakhirina. Wato amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan masu imani maza da masu imani mata, da yardan Allah mu ma za mu zo. Allah ya gafarta ma magabatanmu, Allah ya gafarta wa majinkirtanmu. Shikenan abin da ake a makabarta. Ba a zuwa makabarta a roƙi biyan buƙata, ba a zuwa makabarta a ɗibi ƙasan makabarta. A'a, iyakan an je a musu sallama, a musu addu'a. To iri ɗaya kuma abin da aka yi a Baƙi'a ɗin nan shi za a je a yi a Uhudu. Don kar mu manta Uhudu, Annabi rahama ya tabbatar ya ce jabal Uhudun ahadu jabal min jibalil janna. Shi dutsen Uhudu ɗaya daga cikin duwatsun aljanna ne. Kaga yanzu muka yi bayani a Madina ga dausayin aljanna a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi Annabi rahama ya tabbatar dutsen Uhudu ɗaya daga cikin duwatsun aljanna ne, Allah ya turo shi bayan ƙasa. Saboda shi ma za a je Uhudu a ga dutsen aljanna wanda yake son yan aljanna, yan aljanna ke son shi. Kuma a ga inda aka yi gumurzu aka yi yaƙin Uhudu, da inda su Sayyidina Hamza Allah ya ƙara yadda da shi suka yi shahada. Mutum ya ga wurin, shi ma ba abin da ake a wurin sai a yi masu addu'a kamar da aka yi a Baqi'a. Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fadharu al'an fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce da an ce farkon musulunci an hana ziyartar makabarta, ya ce amma yanzu ku ziyarci makabarta don zai tunatar da ku lahira. Za ka yi tunani yanzu wannan wane ne ke wurin nan, mai tarihi wane, mai daraja wane, babba wane, malam wane, mai dukiya wane, yanzu ga sha wannan wuri. In ka duba sai ga kai ma wata ran kana wurin. Saboda haka za ka tuna, eh, wata ran ina wannan wuri. Duk ko ba komai jikinka zai sanyi. Saboda haka ka tuna lahiranka kenan, sai ka gyara aikinka. Abubuwan da ka takaitu kyawawa ka yi ƙoƙari ka aikata, abubuwan da ka fada ciki muna da ka yi ƙoƙari ka ba su. To hikimar ziyartar makabarta, a yi musu sallama, a yi musu addu'a, kuma kai ka tuna lahiranka. Shine abin da za a yi a Baqi'a, shine abin da za a yi a Uhud. Allah ya taimake mu.
Amin. To Allah gafarta malam, abin da ya shafi wannan wuri kuma na ko kuma masallaci na Quba, Shi kuma me ake buƙata a yi a wannan wurin? Saboda mai sauraro zai so ya ji ƙarin haske kan ayyukan da ake a wannan masallaci din na Quba.
Manzo alaihi salatu wassalam, kamar da muka sani a tarihin musulunci, masallacin Quba shine masallacin farko da ya gina shi a inda ya da zango, wato mai masaukinsa su Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara yarda da shi. To annan ya gina wannan masallaci, ya kwanukan da ya yi tarihi ya sassaɓa, ya salar Juma'a. To Annabi rahama ya kasance kusan duk Asabar yakan taka da kafan shi, wani lokaci hawa abin hawa, ya je wannan masallaci ya sallar raka'a biyu. Har manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya je masallacin Quban nan ya yi sallah raka'a biyu, za a ba shi ladan yayi umra. Saboda haka ashe mun lura, in mutum ya sa a Madina kawai sai ya samu ladan umra, albarkan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ake a Quba, mutum zai yi alwala ne ko a gida, ko in ya tafi Quban akwai magewayi, ya duk abin da zai biya buƙatar sai alwala, ya shiga masallacin, alal aqalla ya na filfili raka'o'a biyu. In yayi huɗu da sallama biyu babu laifi, amma dai alal aqalla ya biyu don ya samu wannan lada da Annabi rahama ya tabbatas. In ka ji da kyakkyawan niyya kai nafila raka'a biyu a masallacin Quba, tahiyatul masjid kenan, to za ka samu ladan umra. Saboda haka abin da ake a Quba, nafila ake raka'a biyu, in ka yafi haka babu matsala. Sannan a roƙi Allah alkhairan duniya da na lahira, a nemi tsarin Allah daga sharrin duniya da na lahira. Ba wani shafi shafi ake yi ba. Allah ya taimake mu.
Na'am. Ma'ana dai malam yana mana bayani kan abin da ya shafi hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yayi alwala daga gidan shi ya zo masallacin Quba yayi sallah, to yana da ladan umra. Hadisin da Ibn Majah ya rawaito shi. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, kar mu manta da maudu'in da muke magana a kai, abin da ya shafi aikin haji ne da kuma faɗakar da alhazai da wato ake yi. To malam, ko wannan faɗakarwa da ake wa alhazai yana da wani tasiri? Menene malam zai mana bayani akan wannan?
Wato alhamdulillah, ya daga cikin abubuwan da nake farin ciki in ji daɗi duk lokacin da muka zo aikin haji da alhazai, musamman da yake duk shekara ana zuwa da wasu sababbin mutane ne wanda suka fi yawa, masu maimaitawa ba su da yawa. Ba inda alhazai suke ba da himma da ba da haɗin kai da goyon baya irin lokacin da aka zo aikin haji ana musu wa'azi, tun daga wato sansanin alhazai har a zo filin jirgin sama, har a zo Jidda, har a je Madina gida-gida, har a zo Makka shi ma gida-gida, har a je Muna, har a je a Arafa. Musamman ni na sa kaina idan mun zo mukan bi alhazai gida-gida gwargwadon yadda zan iya. Sa'an nan aminan nan nakan bi hema-hema ko kwararo-kwararo da lasifika, ina yawo ina jawo hankulan mutane mahimmancin wurin da abin da ake a wurin. Haka a Arafa shi ma zan bi kwararo-kwararo in jawo hankulan mutane mahimmancin ranar da mahimmancin wurin da abubuwan da ake a wurin. Kuma alhamdulillah mutane suna jin daɗi, suna ba da goyon baya. Yana tasiri ƙwarai kuma yana gyara halayen alhazai, wanda da kafin zuwan wannan ƙungiya ta mai albarka ta sunna ba a samu wannan karuwa ba. Saboda haka alhamdulillah, da waɗanda suke ahlus sunnan da waɗanda ba ahlus sunnan ba suna jin daɗi, suna ba mu goyon baya. Da wannan muka yi mutunci, muka yi kima, suna mana godiya, kuma muna jin daɗin yanda suke ba da haɗin kai suna sauraron mu. Allah ya taimake mu.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A malam, ban sani ba ko menene alakan ku da ɗalibai da suke zuwa faɗakarwa a lokacin da alhazai suka zo? Shin kuna da fahimtar juna ko wani abu haka na rashin fahimta? Domin sukan zo tau'iya wa alhazai su faɗakar da alhazai a lokutan aikin haji, bayan ku da kuka zo daga gida kuna karantar da alhazai. Na'am.
Wato tsakaninmu da ɗalibai 'yan uwanmu 'yan Najeriya da suke karatu a Jami'atul Islamiyya babu wani alaƙa sai kyakkyawan alaƙa, don mataimaka ne gare mu. Mu abinda hukuma ta kawo mu kenan mu yi, ko wasu masu arziki a cikinmu suka biya mana don mu zo mu yi. Saboda haka su ɗalibai mataimaka ne a gare mu.
Muna da kyakkyawan alaka. Iyaka kawai yan wasu abubuwa ne wanda ka san da wanda ya daɗe yana wa'azi, ya kuma san mutanen da yake ma wa'azin, da wanda yake shi ya bar Najeriya ya kwana biyu bai san wanda zai musu wa'azin ba, ya manta da su. Iyaka kawai mukan ɗan yi jagoranci ne mu nuna musu ga abubuwan da ya kamata ku lura da shi, ga abubuwan da ya kamata ku lura da shi. Don kun san Annabi Rahama alaihi salatu wasallam ya ce ne bashiru wala tunaffiru. Kullum ana so a jawo mutane da ya musu albishir, ba a kore su ba. Zaka ko sun yi gyare-gyare kawai da mukan masu, amma tsakaninmu da su akwai kyakkyawan fahimta. Kuma alhamdulillah tsakaninmu da ɗalibai sai cewa Allah ya sanya mana albarka mu da su. Allah ya taimake mu.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi malam. Sannan wasu shawarwari za ka ba wa su kansu alhazai da kuma su masu sauraro wurin abin da ya shafi shiri don abin da ya shafi aikin hajji?
To shawarwari da zan ba 'yan uwa alhazai, da farko wato kamar da na fara ɗan taɓa ɗazu, wajibi a yi guzuri in za a biya kuɗin aikin hajji a yi na halal. Don inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai girma da buwa shi tsarkakakke ne, bai karɓan wani aikin da aka yi ba da abu mai tsarki ba. Saboda haka wajibi a yi guzuri na halal. Sannan kar mu manta bayan an yi guzuri na halal, a yi guzuri kuma da tsoron Allah. Don fa inna khayra zadi taqwa, mafi alkhairin guzuri a kowane aiki jin tsoron Allah ne, amma ya fi mahimmanci da girma akan aikin haji. Saboda ka shi yasa an ka lura za ga an haɗu ne a duniya, baka san iyakan shugabannin ƙasar da suke zuwa aikin haji ba, baka san iyakan gwamnonin da ke zuwa aikin haji ba na duniya, baka san iyakan masu dukiya ko manya-manyan malaman da ke zuwa aikin haji ba. To amma sai ga ku kun zawo daga zani sai mayafi, zai nuna maka lallai ashe wajibi ka ji tsoron Allah. Saboda haka alhazai su bi umarni na masu jagorancinsu. An ce a yi aiki kaza na alkhairi a yi, an ce a bar kaza aiki na shari a bari, kuma a yi kaza za a samu tsira a yi, in aka bar kaza za a samu tsira a bari, amma ana yin kaza za a halaka, kar a yarda a yi. To da zarar alhazai suka yi haka, falillahi alhamd, za mu yi nasara duniya, za mu yi nasara lahira. Sai ga su shugabanni kuma ko ma'aikatan hukuma da ake kawo su, lalle su ji tsoron Allah. Duk abin da ka san an sa ka yi, ka ba da wannan haƙi. Don kullukum ra'in ne wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk ɗaukacin ku masu kiwo ne, kuma duk gaba ɗayan ku sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Saboda haka wanda ake turo su su zo su yi wa alhazai aiki, ko abin da ya shafi lafiya, ko abin da ya shafi jagoranci, ko abin da ya shafi wa'azi, mutane su je su zauna kawai a hotel su kima mutane aiki, wallahi sai Allah ya tambaye su. Kan su yi tsammanin sun ci banza, wallahi ba su ci banza ba. Wajibi abin da aka kawo su su yi su yi. Idan ko mutum ya san dama ba zai iya ba, in an bashi tun a gida Najeriya ya ce ba zai iya ba, wannan ya fi ƙarfin shi, ko ba zai yi ba, to kaga sai a ba wanda ya dace. To idan aka yi haka, kaga su wanda aka turo su ya hukuma aiki sun yi, su kuma alhazai sun bi umarnin wanda aka turo su su yi masu aiki, to sai a yi nasara, a samu abin da ake nema, aikin hajjin ya kyau, a samu rabauta duniya, a samu rabauta lahira. Don muna da sanin cewa man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuk kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu. Annabi rahama ya ce duk wanda ya haji, a hajjin nashi babu kwarkwasa abin da ke sa a yi sha'awan iyali, bai sadu da iyali ba, sannan bayan nan bai yi fasikanci ba, duk abin da Allah ya hana shi yake cin fasikanci, a hajjin shi bai yi ba. Annabi rahama ya ce zai dawo gida bai da zunubi kamar ranar da tsohuwarsa ta haife shi. To duk Alhaji gurinsa kenan. To mu kuma ni dai na san kaina, kullum guri na kenan in ga alhazai sun dawo a haka. Ina ko sa ran Allah ya taimake ni Alhaji ɗaya tsira da sababin jawo hankali na, ni ma zan tsira in Allah so yadda, inda Musa ikhlasi. To idan alhazai suka saurari jagorori, mu kuma jagorori muka abin da ya kamata mu yi, da yardan Allah za mu yi nasara duniya, za mu yi nasara lahira. Allah ya taimake mu.
Amin. Madalla, muna godewa malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan masu kallonmu sun fa'idanta, sun ji daɗin wannan shirin da muka kawo musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kafin mu tashi.
Ko me malam zai ce mana game da gidan TV Wisal na Hausa, da kuma me zai ja hankalin jama'a game da wannan gidan TV ɗin?
To wannan TV Wisal, wato Hausa TV, muna ma wannan tasha fatan alkhairi. Muna kuma roƙon Allah mai girma da buwaya ya haɓakar da wurin, ya ciyar da shi gaba inda zai amfani duniya gaba ɗaya, duk inda ake jin Hausa.
Amin, amin.
Kuma duk wani abin da zai zama matsala ne a gidan, muna roƙon Allah mai girma da buwaya ya kawar da shi, ya sauwaƙe shi.
Amin, amin.
Kuma su ma'aikatan gidan, Allah ya masu jagoranci, ya ba su basira da haziƙanci, ya sanya su duk alkhairai da su da gidan ya tabbata a gare su da mu ma baki ɗaya.
Amin.
Kuma duk wani shari da ake tsoro, Allah ya tsare gidan da ma'aikatan gidan da dukkan musulmin duniya baki ɗaya. Muna kuma fatan Allah ya ƙara maimaita mana, ya sa mu dace, ya yi sakayya da alkhairi, ya biya buƙatunmu duniya da lahira, ya sa wa'annan ayyuka da muke na da'awa ba mu da sakamako sai aljanna.
Amin.
Ya rufa mana asiri, ya ji kan magabatanmu, ya musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Me za ka kira jama'a zuwa gare shi game da wannan gidan TV ɗin?
To wannan gida na TV, kiran da zan ma jama'a, wannan alkhairai da ake watsawa a duniya, wajibi mai ta kallon wannan tasha, muna sauraron wannan tasha, wajibi jama'a, don rayuwanka ba za ta yi amfani ba kullum baka neman abin da za ka karo addininka. Zaman banza, baka neman abin da za ka karo addininka, baka neman abin da za ka karo a duniyanka, to wannan ba ƙanƙanin asara ba ne. Nake jawo hankalin mutane irin waɗannan tashosha da irin su Sunna TV da makamantansu, wajibi irin su Wisal ɗin nan ai ta saurari, ai ta kallo. In kuma da wani gyara ko nasiha da aka ga ya dace a yi, to a bi hanyar da ya dace a sanar da su, da yadda Allah mun san za su karɓi nasiha. Na fatan Allah ya ba mu ikon saurari da kallo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode malam, Allah ya rubuta lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها.